Dabbobin haka Allah ya baka kiyon su wa'annan mutanen. Kuma yanda Allah zai tambaye ka haƙƙin wa'annan dabbobin da zaka amshe gonaki ka ba su, haka Allah zai tambaye ka gobe da kiyama haƙƙin wa'annan bayin Allah. Kenan da dabbobin da mutanen, kowanne shi da haƙƙi a kanka. An gane ko? Kuma dole ka kiyaye haƙƙin kowa, kar ka zalunci ɗan adam dan ka taimaka ma dabbobinka. An gane ko? Shine ma da ya ce in babu cutarwa alal muslimina, akan musulman da kake jagoranta. Walaysa dhalika li ahadin siwa imam al muslimina, siwa imam al muslimin. Babu wanda adda wannan hurumi da wannan dama na shi wannan aiki sai jagoran musulmi, sarki. An gane ko? Basarake, shugaba, jagora, shi kadai adda wannan dama ya sari gona saboda a tanadi dabbobin jihadi, a tanadi dabbobin sadaka wanda ake kawowa fi sabilillahi. Amma in ba wannan ba, wani ɗan kurkutun sarki ko wani buharan sarki ko wani yaron sarki ko wani wanda adda alaƙa da shugaba bai da dama yayi wannan. In an bar shi yayi wannan, to kuma kai Allah zai tambaya, kai sarki. Amma kai an ka ba dama, kuma kai ma da sharaɗin kada ka cutar da wani musulmi daga cikin musulman da kake jagoranci. Allah maɗauki sarki ya taimake mu. Wa huwa mashru'un lil maslahati al'amma. Wannan an shar'anta sarki ya samu hurumi saboda maslaha ta game gari, ta kowa da kowa, domin tanadar ainihin kayan yaƙi ai maslaha ce ta mutane ko? Tare da kuma kayan jihadi na musulmi shi ma maslaha ce ta mutane, kowa amfaninsa ne, domin in ba sojojin yaƙi ba.